Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci inda muke tattaunawa akan mage, kuma bakon shirin namu na yau shine Dr. Ibrahim Aliyu Musa, malami mai karantarwa a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto birnin Shehu, inda ya koro mana bayani akan abin da ke da alaƙa da mage, kamawa daga sunaye wanda Hausa a ƙasar Hausa ake kira kuliya, mussa, mage da sauransu, duk dai ga su nan. Kusan ma muka ce yana da alaƙa da yadda su ma Larabawa suke da sunayen nasu, tunda akwai hirra, akwai qitta, akwai huraira da sauransu. Ya mana bayani yadda tsarin ginin jiki da kuma yadda take gudanar da rayuwarta, sannan kuma da ababen da sukan iya kawo mata lahani domin yadda yanayin yadda take markaɗen abinci da sarrafa dukkanin abin da ta ci a cikin jikinta. To kamin hutun rabin lokaci likita na mana bayani ne akan mu'amala da ita ke son jiki ko mutane ne suka jawo ta har tana son jiki, har yadda ka kai da yadda aka samo ta aka kawo ta gida kuma tana ƙoƙarin kawar da waɗansu ƙwari da waɗansu ƙananun halittu haka.
Ƙwarai da gaske.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci.
Ƙwarai. To ƙarin bayani shine kuma kamar yadda na gaya maka, kowace halitta da ɗabi'unta.
Na'am.
Ɗabi'un mage tana son kulawa. Tana son a bata kulawa. Dabba ce wadda tana da son jiki, in ji Bahaushe. Tana da son jiki. So kuma wannan shi ma ya ƙara taimakawa wajen jawo ta kusa da ɗan adam ne. Dabba ce wadda in ka jawo ta kusa, bayan wani ɗan lokaci za ta zo kusa ɗin.
Na'am.
Kuma za ta saba da kai, sabo na shigar rai.
Na'am.
So lokaci bayan lokaci haka za ka ga wani sa'in ma ba wai kana da gidanka, maƙwabcinka na da gidan shi, za ka ga mage tashi ce. Amma tana iya zuwa gidanka ta yini, ta ci abinci nan, ta huta, ta kwanta, ta yi bacci, duk saboda an ba ta wani yanayi wanda ya kwantar mata da hankali, wanda ya nuna mata cewa babu wani lahani da za a yi mata. To wannan gaskiya ya ƙarfafa ma mage gwiwa na cewa ta zo ta zauna da mutum. Shi ma kuma ɗan adam da ya lura cewa dabba ce wadda ba ta cika cutar da shi ba da sauransu, shi ma ya karɓe ta a hannu.
Na'am. Na'am.
Sannan tana da ɗabi'u da yawa wanda mutum ya gani yana so.
Kamun mu kai ga ambaton sauran ɗabi'un, akwai inda muka ɗan baro baya.
To.
Abin da Turawa ke ce da shi breeds, nau'i nau'i.
Na'am. Nau'i nau'i.
Eh, idan waƴansu za ka gansu da gashi, waƴansu kuma za ka gansu ba gashi ba ne ke da su ƙwarai, za ka gansu da tsayi, waƴansu za ka gansu ko akwai su ma yadda ake da nau'i nau'i ga kalan fata, launin fata da kuma yadda muke da kashi kashi na dabbobi su ma.
Eh. Gaskiya sosai ma kuwa akwai.
Na'am.
Don yanzu ga dai a tarihance akwai nau'in mage sama da 70.
Na'am.
Kala kala kala. Wanda kakkasuwarsu ya danganta da inda aka same su. Misali irin nan mu Afirka, yanayin magen da muke mu'amala da su, in ka je Asia misali ɓangaren su Larabawa, za ka ga suna da ɗan bambanci.
Na'am.
In ka je gefen Turawa za ka ga nasu magen suna da bambanci da sauransu. Da kenan, amma yanzu duk inda ka je za ka iya ganin kowace mage. Suna nan kala kala, za ka ga kamar yadda ka ce akwai masu girma sosai, akwai ƙanana, akwai masu gashi da yawa, akwai wanda gashinsu kaɗan ne, akwai ma wanda ba su da gashi a jikinsu.
Na'am.
Yadda ka ga fatar ɗan adam haka suke, haka Allah ya halicce su, babu gashi jikinsu.
Haka. Na'am.
Za ka ga akwai masu ƙaramin kai, akwai masu babban kai, akwai masu dogon wuya, akwai wanda wuyansu bai da tsawo kamar na saura, akwai masu gajeren bindi, akwai wanda ba su ma da bindin kwata-kwata, akwai wanda kuma bindinsu matsakaici ne. So suna nan kala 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 kala. Sannan yanayin gashin jikinsu za ka ga yana zuwa kaloli daban-daban, sannan zane daban-daban.
Gashi, na'am.
To wannan gaskiya za a iya alaƙanta shi da kaman gado. Akasari za ka ga cewa ɗa ya gaji wasu kamannin shi daga mahaifiyar shi, wasu kamanni daga mahaifin shi. Kai wani sa'in ma za ka ga ɗa bai kama da mahaifi ko mahaifiya ba, sai ya gado kakan shi ko kakan shi na kaza.
Ya kuma can kakan shi.
To haka su ma mage.
Na'am.
Yanayin haɗuwa mage mace da namiji in sun haɗu Abin da za a haifa zai ɗauko kamannin shi ne daga ko uwan ko uban, ko kuma dangin uban ko dangin uwar.
Da namiji, na'am. Na'am.
So za ka iya ganin cewa yau kana da mage fara, sai ta haihu sai ka ga baƙi cikin 'ya'yanta. Ko kuma ga farare ga farare amma ga baƙi ɗaya, ko ga mai ruwan ƙasa. Haka ya danganta da wane namiji ne ta haɗu da shi wajen ɗaukar cikin.
Na'am.
Sannan mage tana da wani ɗabi'a ko kuma in ce halayya yadda Allah ya halitta ta na cewa mage za ta iya ɗaukar ciki, za ta samu ciki, ciki ne wanda ba na namiji ɗaya ba, wanda mu babu shi a cikin mutane misali.
Na'am.
Duk mace ta samu ciki mutum ɗaya ne ya mata shi, banda mage.
Haka. Na'am.
Mage za ta iya samun ciki ka iske cewa namiji mazuru biyu, uku, huɗu duk suka tara da ita aka samu wa'innan 'ya'ya. So lokacin da za ta haihu, ita dama tana haihuwa fiye da ɗaya.
Na'am.
Akasari suna haihuwan uku, huɗu, biyar.
Biyar. Na'am.
Ya danganta da wace iri kake mu'amala da ita. So za ta haihu, za ka ga cikin 'ya'yan dukkansu kowanne ya ɗauki kamannin shi daban. Ya ɗauko daga wajen baban shi ƙila.
Na'am.
Wani sa'in kuma za ka ga an haife su duk sun yi kama da juna. Wannan akasari an fi samun shi ga magen da kullum cikin gida take. Mafi akasari za ka ga namiji ɗaya ne yake da alaƙa da ita.
Yake shigowa.
So za ka ga duk 'ya'yan sun yi kama da juna, amma magen da take fita ta yawata baka san adadin mazan da za ta haɗu da su ba. So kuma kowanne ɗa zai iya biyo nashi baban lokacin da aka ɗauka cikin shi. So za ka iya ganin wayannan bambance-bambancen. Amma dai gaskiya mu yanzu a yanayin karantar mage da muka yi, gaskiya ni dai ban samu wani rubutu ba ko littafi wanda mu namu nan mage, misali mage ta ƙasar Hausa, mun ba su sunaye daban-daban. Misali in ka ga mage mai jan kai da baƙin bindi sunanta kaza, ko fara mai roɗin jan ƙasa sunanta kaza.
A ce kaza. Na'am. A ce suna wanda na san akwai haka ga jaki.
Gaskiya yawwa, kamar jaki za ka ga akwai aurakin jaki, akwai da sauransu.
Akwai. Eh, haka.
To gaskiya ni dai mage ban sani ba gaskiya, in ma akwai ban taɓa abun nan ɗin shi ba.
Amma mage babu. Na'am. To cikin ɗabi'u da kake mana bayani kafin mu je ga irin ire-irensu ko kashe-kashensu, abin da ke da alaƙa da wannan ɗan kukan da suke yi, ɗabi'a ce dama ta mage ko wannan na cikin hanya ce ta sadarwa tsakankaninsu ko me ke kai su, mene ne musabbabin wannan kukan?
Ƙwarai da gaske, wannan sauti da suke fiddawa, ba zan ce kuka ba, don mu kuka a al'adance yana nufin sauti ne da kake fiddawa sanda kake cikin matsatsi.
Na'am.
To ita mage sauti ne kala-kala wanda kamar yadda ni nike magana da kai yanzu ina fidda sauti kana kamawa kana fahimtar me nike nufi, haka su ma tsakaninsu.
Na'am.
Suna, zan ce, communicating tsakaninsu ta wa'innan saututtukan. Sannan wanda ya zauna ya naƙalci halayyar mage, ɗan adam ma za ta fidda wani sauti wanda kai kanka za ka fahimci me take ciki. Suna nan kala-kala, akwai na kira, kamar mage da ta haihu akwai kira da za ta yi ma 'ya'yanta, in ta fidda wannan sautin su sun san ma'anai za su zo. Akwai na kora wanda in ta fidda wannan sautin sun san tsawatawa ne, za ka ga sun yi nesa da ita. Akwai na kariya, in an zo misali an kawo mata hari akwai sautin da za ta fidda ta tsoratar da abokin gabarta da sauransu. Akwai sautin da za ta fidda lokacin da take buƙatar namiji
Na'am.
daga nesa, saboda su Allah ya masu halitta ba irin tamu ba ta ɓangaren ji. Su ɗan sauti ƙanƙani mage Allah ya mata halittar da za ta iya kama wannan sautin ta ji shi,
Ta gano kuma daga inda sautin ke.
ta gano daga ina yake.
Shi yasa ɓera ke wahala.
Ɓera ke wahala. In fact a turance akwai sautin da ake kira ultrasound wanda mu ya fi ƙarfin namu jin.
Na'am.
Ɗan adam Allah bai bashi halittar da zai iya kama ultrasound ba, wanda ake zuwa za ka ga mata masu ciki ana scanning, sauti ne ake kamawa.
Ƙarfin da zai iya. Haka ana eh.
Mage tana kama wannan. Kuma kamar yadda bincike ya nuna na halayyar dabbobi kamar su ɓera, su mage, su karnuka, duk suna amfani da ultrasound wajen nasu communication ɗin, sadar da magana tsakaninsu. Shi yasa za ka ga mage tana nan kuna zaune da ita, ruru za ta ruga, ta ji sautin wani ɓera can wani wuri wanda kai baka ji ba, kunnenka bai iya jiyo maka shi.
Wani abu.
So lokacin da misali take buƙatar namiji ta fidda wannan sautin, duk inda mazuru yake da wuri mai nisa zai iya ji, kuma zai kamo hanya ya ta biyo wannan sautin, sai tai ta yin shi, tai ta yin shi, tana kiransu har sai sun gano inda take. Kana a zo a samu saduwa tsakaninsu har abin nan. So tana fidda sauti kala kala, in tana jin yunwa akwai sautin da za ta fidda, sadda take maka marhaba akwai sautin da za ta fidda, in tana bacci ma za ka ji tana minshari kamar irin na ɗan adam.
Har da miƙa.
Har da miƙa fa, yadda za ka saki jiki gidanka, ita ma mage in ta saba da gidanka haka za ta miƙe ta saki jiki.
Sai kuma abin da ke da alaƙa da kula da tsaftan jiki wanda a Turanci ake ce da shi grooming kenan. Ka ga mage ta ɗau lokaci a lashe nan, a ƙwalfa nan, a yi wannan, a yi wannan.
Ƙwarai da gaske.
To shi kuma ya yake gare su?
Haka Allah ya halicce su, dabbobi ne masu tsafta. Za ka ga cikin dabbobi akwai masu tsafta, akwai marasa tsafta. Kaman a ce maka tunkiya da akuya. Kowa ya san akuya mai tsafta ce. Tunkiya kau tsaftar ta bata kai na akuya ba. Haka mage take cikin dabbobi, da wuya ka ga mage jikinta yayi datti. Ba don komi ba saboda wannan ɗabi'a da Allah ya sa mata na ta zauna ta wanke jikinta. Tana iya ɗaukan maka awanni tana wanke jikinta, duk inda datti take za ta yi ta lasa, ta yi ta lasa, ta yi ta lasa har sai ta fidda shi. Duk inda wani abu ya maƙale mata za ta sa baki ta yi ta lasa. Haka Allah ya halicce ta, harshenta yana da wasu 'yan ƙayoyi zan ce ko kuma 'yan tsirarru haka da take amfani da shi, yadda ka san kamar brush naka na wanke baki ko na wankin carpet ko na wasu abubuwa da yadda yake da karshe-karshe, haka harshen ta yake. So sadda take lasar jikinta duk wani abu za ta iya karkaro shi ta fidda shi. To wannan ɗabi'a ce mai kyau, amma kuma wani sa'in yana ɗan ba su matsala. Especially aka zo ga mage masu gashi da yawa a jikinsu. Za ka ga lokacin da suke ta lashe jikinsu, suke ta lashe jikinsu, gashi na cirewa daga jikinsu. Wani sa'in in sun lashe sun lashe za a tanɗe harshe saboda a sa miyau a ɗan ƙara jiƙa shi.
Na'am.
To wajen yin haka sai su haɗiye gashin. To kuma kamar yadda muka sani dai, gashi yadda ya shiga jiki bai iya amfana da shi.
Haka ne.
Yadda ka haɗiye shi haka zai fito.
Haka zai.
So su ma haka ne, in sun haɗiye shi yana can cikin cikinsu zai ta taruwa. Har wani lokaci in ya taru ya yi yawa za ka ga wani sa'in ko su yi amai, ko kuma dangane da yanayin abincin da suke ci, in abincin mai maiƙo ne za su iya fitar da shi ta bayan gari. Amma dai ba za su yi amfani da shi ba, za ka ga dai sun abun nan ɗin shi. Eh, sannan kuma suna da son juna ta yadda za ka ga in kana da mage biyu ko abin da ya fi haka, za ka ga ɗaya na lashe ɗaya. Duk cikin nuna soyayya ne da abutaka da kuma tsafta. Za ka ga mage ta zauna ba jikinta take lashewa ba, tana ta lashe 'yar uwarta, ita kuma ta natsu ana lashe ana wanke ta.
Jikin
Haka.
Na'am. Ina kuma ga faɗa?
To.
Tunda na san aka Hausawa kan ce kada ya an kai mage har bango ne ko mene ne karin magana?
Gaskiya kam kamar yadda na ce maka wajen dalilin da ya kawo mage kusa da mutum, tana da haƙuri. Amma in an kai ta ga bango fa abun ba kyau. Tana da faɗa. Tana da faɗa, kuma faɗa na kamar yadda na gaya maka yanayin jikinta ya ba ta damar da za ta lanƙwasa ta ko'ina. So ba wai faɗa ne wanda za ka ce kaman akuya ne ta kawo maka tunni kana iya riƙe ta ko kuma da sauransu, a'a, ita tana da wannan sauri da kuma iya lanƙwasa jikinta. Sannan tana da wasu halittu da Allah ya mata na kare kanta. Misali haƙora.
Na'am.
Dabba ce wadda na gaya maka ta ita abincinta mafi yawa shine nama saboda mafarauta ne. So suna da haƙori wanda muke kira canine teeth, mai tsawo haka, mai tsini, mai ƙarfi, kuma suna amfani da shi wajen faɗa, cizo.
Tsayi.
Sannan suna da wasu akaifu wanda lafiya lafiya ba za ka gansu ba.
Na'am.
Suna nan ɓoye cikin dagi. A Hausa muna kiran shi dagi.
Dagi. Na'am.
Eh, suna nan za ka gan shi da laushi, za ka kama ƙafan mage ko abun nan ka ji lafiya lau, amma tana nan da su ɓoye.
Da
Sai lokacin da buƙatar su ya taso, an abun nan ɗinta ne, faɗa ne ya tashi, ko a'a farauta ne, wani abu za ta kama, to lokacin za ta fiddo su ta yi amfani da su. Akaifu ne masu ƙarfi, masu kaifi. So in za ka ga in wanda ya ce maka ya ɗan taɓa samun matsala da mage zai ce ma ya kushi.
Kafin ta cije ka sau ɗaya, ta yakuce ka sau biyu ko sau.
Ƙwarai.
Wa'innan abubuwa su ne za ta fiddo lokacin da take kare kanta ko lokacin da za ta kai hari, ta fiddo ta abun nan da su. Gaskiya.
Kuma wannan ko tsakankaninsu ne ko ga wani halitta ne, duk suna iya.
Ko ina. Ƙwarai da gaske. In fact, lokacin da kamar yadda nake gaya maka sanda take buƙatar namiji, akwai wa'innan matsalolin da maza kan shiga saboda gasa.
Na'am.
Mace ɗaya ce ta yi kira, maza da yawa sun zo.
Sun zo.
To waye zai amfana da ita? Sai an kara.
Ƙwarai.
Wanda ya fi ƙarfi shi ne zai jarumi, shi ne zai a ce matar shi ce misali.
Shi. Na'am.
To wajen nan gaskiya sukan yi faɗa sosai, ƙazamin faɗa, a ji ma wasu ciwo, a kashe wasu. Kuma mafi akasari za ka ga amfani da wannan akaihu ne wajen faɗansu. Eh.
To duk da dai na san lokaci ya fara matsowa, sai abin da muka fara ɗan ambato wanda ke da alaƙa da farauta da kuma idan suna faɗa tserewa da sauransu da sukan yi. Magenmu ne dai na gida ba kasafai mutane kan gansu in ba mutum ya sa musu ido ba ne lokacin da suke farauta da sauransu, in ba mutum ya kasance yana zamantakewa ba ne ƙwarai, yana gida yana kallon su, mutum bai iya gane yadda suke farauta da yadda suke waɗansu ababe. Da kuma yadda maybe idan sun fuskanci matsala daga waɗansu yadda suke tserewa su ma. To ko me ke kai ga wannan zaɓi na lokaci da kuma yadda suke kai farmaki idan za su kama abin farauta?
To alhamdulillahi dai ga shi dai mage in ka kalle ta dabba ce ‘yar ƙarama. Amma Allah ya yi mata wasu halittu na jikin ɓangaren namanta, kamar mu ce muscles, wanda masu ƙarfi kamar ɗan adam ne. Za ka ga duk mai ƙarfi, za ka ga naman hannun shi ya ginu ya yi ƙarfi, haka su ma mage suke. Suna da nama mai ƙarfi wanda yake iya ba su ikon su yi wuf su yi abu da sauri haka, ko su kai hari ko su tsere ma abin da ya kawo masu hari.
Na'am.
Sannan kamar yadda muka sani dai mafarauta ne.
Na'am.
Farauta in the sense that mage tana da wasu ɗabi'u wanda ke taimaka mata wajen yin farautarta. Na ɗaya, wannan dagi nata, in ka diba ba tako ne da ita ba, dagi ne, fata ce ƙasa mai ƙarfi mai laushi.
Haka.
So duk sanda take tafiya, ko kan ganye ne ko cikin ruwa ne ko kan siminti ne ko mene ne, za ta iya tafiyar da ba za ka ji sautinta ba saboda laushin wannan dagi nata. So za ta iya yin wannan. Sannan tana tafiya, in ka kalli yanayin tafiyarta, ƙafar hagu da ta gaba da ta baya tare za su ɗaga su tafi. Na baya hagu, dama, gaba da baya tare.
Na'am.
To tana yin wannan ne, in ji masu dai yawwa karatun ɗabi'unta, don ta ɓadda sawu.
Bincike.
Sannan na biyu, ya kasance duk inda ƙafarta ta gaba za ta taka, ta ji ba ta yi motsi ba ko ba ta hidda wata ƙara ba, to nan ta baya za ta sauka, ita ma ba za ta yi ƙara ba.
Na'am.
So haka za ta bi, mu a Hausa muna cewa ta yi sanɗo. Ta sanɗo in tana farauta tana targeting abu, za ka ga ta kwanta ƙasa ƙasa duk don ta ƙara balancing ne yadda in ta tashi da ƙarfi za ta iya cimma abin da take targeting.
To. Ƙwarai. Za ta.
Na'am.
Dakta, ban katse ka ba, masu kallon mu da sauraron mu, abokin tafiyan namu kusan ya mana halinsa. Muna tattaunawa ne akan halittan Allah Maɗaukakin Sarki, dabban nan mai suna mage, tare da Dr. Ibrahim Aliyu Musa, malami kuma mai bincike a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. To a nan dai nake ganin za mu tsaya da shi dakta saboda lokaci ya mana halinsa.
Ya mana halinsa ƙwarai da gaske.
Muna matuƙan godiya kuma muna cewa jazakallahu khairan, Allah saka da alkhairi, kuma da fatan zaka amsa gayyatar mu a cikin shirin namu na gaba, domin ba mu kai inda muke so mu kai ba akan tattaunawar da muke akan mage insha Allah.
To masha Allah. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
Insha Allahu duk sanda aka neme ni zan ba abun nan insha Allah.
To insha Allah muna godiya matuƙa.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Na gode ƙwarai nima.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadina da na gabatar da shi Dr. Ibrahim Aliyu Musawa, shi wanda shine bakon shirin namu na yau, ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.